Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Gudun aure kashi na 41. Ba ni da halin da zan iya biya Alhaji Muntari bashi har na kusan miliyan 30 gaba ɗaya. Abin da nake juya ma bai kai 50 ba. Riba da take fita yau da gobe da ita muke buƙatun yau da gobe ni da Hamisu da kuma biyan yaran shago na haƙƙinsu. Alhaji Taja ne ke da iko ko da miliyan 100 ne. Dan ya fitar ya bayar, ba na tsammanin dukiyarsa za ta girgiza. Amma da nauyi sosai a ce in tunkare shi da wannan maganar. Har cikin raina nake jin wani iri dangane da ibtila'in rayuwar da ta faru da Alhaji Muntari. Domin ko banza ya taimaka mini nima a can baya. A wannan gaba ya kamata a ce na tagaza wani abu kafin a kai ga karɓar kuɗin gidan da yake ciki. Wannan duniya ta zama abar tsoro. Haka na kwana na yini da tunanin hanyar zan bi wurin ganin na nemi taimako daga wajen wannan ɗan talikin ba tare da ya fassara ni ba. Na kira Antiya Gana na gaya mata domin ta bani shawara. Ita ma dai abin da Sahura ta ce shi ta faɗa. Na sauke abin da nake ji kawai na neme shi. Domin yin hakan babban taimako ne da zai sa ni da shi mu tsinta a ranar lahira. Na yi na'am da shawararsu, domin a raina na ji zan iya jure cin kashi da baƙaƙen maganganunsa muddin zai taimaka. Ai mai nema baya fushi. Ni ko bashi nema ya biya masa, su dai zauna a gidan. Ni kuma zan yi ƙoƙarin ganin na ɗauki nauyin kai shi babban asibiti domin a duba lafiyarsa sosai. Na samu lokaci ranar Lahadi da asar domin a irin wannan lokacin ne yake free sosai. Na kira shi a waya dab da za ta katse ya ɗaga. Na amsa a nitse kafin na gaishe shi. Ya amsa can ƙasa kamar wanda yake cikin mayan bacci. A sanye na ce, dama na kira ka ne kawai na gaishe ka, na jiya kuke, ina UC? Ina nan lafiya, muna nan Abuja tare da shi. Gidan babban abokina Alhaji Ahmadu. Na taɓa baki labarinsa ko? Eh, kun dai taɓa yin waya sau ɗaya a gabana. Ina yawan jin sunansa a bakinka. A ɗan sanye ya furta, yana nan rai a hannun Allah Amina, yana jin jiki. Muna kan shirye-shiryen tafiya asibitin Jidda ne nan da kwana 3. Jikina a mace na ce, inna lillahi, me yake damunsa haka? Kin san yana da ciwon zuciya dama. To wannan karan da ciwon ya motsa masa abin bai yi kyau ba. Har na fara fitar da rai a kansa Amina. A sanye na ce, insha Allahu zai tashi, zai samu lafiya. To Allah ya sa. Ina fatan dai lafiya kuke. Na yi mamakin kiranki a wannan lokacin da ban yi tsammani ba. Ne da kika kullace ni kina gaba da mijinki. Amina, ba kya damuwa da halin da nake ciki ko? Ai ina kallon yadda ake soyayya a wurin Hajiya Maryam, mai ɗakin abokina Alhaji Ahmadu. Amma ni da nake da mata biyu kun yi watsi da ni ko? Ita wacce ɗin idan an yi mata uzuri kefa. Sa ranki kike bi. Baki damu da abin da zai same mu ba ni da Yusuf ko? Jiki ba kuzari na ce, ban kyauta ba, ka yi haƙuri. Amma me yasa ka kasa fahimta ta? Ya kamata ku mun adalci a wannan lamarin. Sai ka tsari gaba da ni. Ban ƙullace ka ba, kai ne ma ke jin haushina. Dalilin ma da yasa kenan na ga rashin dacewar hakan. Na kira ka yanzu domin mu sasanta. Gabar ta ishe ni haka. To tun da kin nemi sulhu ai zuwa zaki inda nake ki lallaɓa ni, domin ni ma ba ni da wata lafiya. Rashin lafiya abokina ta dame ni a kwanakin nan. Ina buƙatar mai kula da ni, ta bani magani, ta kuma kwantar min da hankali da kalamai masu daɗi. Zuciyata ta daina min tunani kamar ban yi sa'ar iyali ba. Cike da mamaki na furta, yallaɓai, duk me ya kawo waɗannan maganganun dan Allah? Ya nisa kafin ya sake cewa, kula da abokina ke samu a wurin iyalinsa shine yasa nake ji na kamar maraya. Gashi dai babu abin da Allah ya rage ni na jin daɗin duniya, amma matata tana yi min wulaƙanci. Maganarsa ta bani dariya, wai wulaƙanci. Wato shi baya duba abin da yake min a matsayin wulaƙanci, saboda namiji ne duk abin da ya daidai ne. Na yi dariya ‘yar kaɗan kafin na ce, to shi baka ganin ba shi da lafiya? Ai dole a nan ka ba shi kulawa. Ko ka manta lokacin da kai mura a gidana yadda na dinga lallaɓa ka, ina ta rarrashin ka kamar jinjiri. Ni dai na gaya miki, zan sa a kawo miki tiket. Za ki same ni a nan Abuja gobe kafin mu wuce Saudiya. Ki bani magani kada na tafi da larura. A dunkule yake magana, amma na gama fahimtar inda ya dosa. Wannan ya nuna min cewa a matuƙar buƙace yake, dauriya kawai yake yi. Yana son dole sai ya nuna iko, ba zai neme ni ba, muddin ba ni na neme shi ba. Yanzu ko tunda na tsaga bille na na kira shi, kai tsaye sai ya nemi abu a wurina. Ni ma saboda ta biyan buƙata, babu ja in ja na amsa gayyatarsa. Na san ta wannan hanya zan iya samun abin da nake so kai tsaye, tunda Allah ya riga ga zuciyata da manufar da zan yi haka.
Ɗaya daga cikin masu yi masa jigila ya turo da mota ya ɗauke ni. Sunan shi Ade. Wani Bayarabe ne mai gaggausan jiki da rashin fara'a. Bayan saukata a garin Abuja, kai tsaye gidansa da ke Maitama ya nufa da ni kamar yadda ya bada umarni. Sai dai da yake ya san matsayina, duk cuɗewar fuskarsa bai hana shi risina mun ba. Gidan kwatankwacin na Legas ne mai ɗauke da ɓangarori da dama, kuma cike da ma'aikata da masu tsaro da iyayen motocin da na tabbatar cewa wasu ma sai a yi shekara ba a hausu ba. Wurin ajiye motoci ya nufa domin gyara fakin, yayin da nake hangen mai gidan da UC can daga nesa bakin wata bukka irin ta hutawa. Yana kashe motar ya fito da sauri ya buɗe min ƙofa har yana ɗan risinawa. Na fito a hankali, UC ya taho a guje ya rungume ni yana dariya. Mamaki mai yawa ya lulluɓe ni ganin yadda yaron ya yi wata irin ƙiba, kamar wanda aka hura ya zama ƙato. Na dinga bin shi da kallo ina mamaki da al'ajabin wani wace irin ƙiba ce. Mai gidan ya ƙara wurin yana sanye da jallabiya fara mai ƙaramin hannu, kansa da farar hula irin ta Larabawa. Kamar dai koyaushe idonsa da farin gilashinsa. Na dube shi na ‘yan daƙiƙu na fahimci zirmawarsa. Ya ƙara tsukewa, dama abinka da mai ƙaramin jiki. Ko dai da gaske yake shi ma ba shi da lafiya. Ade ya fito da ‘yar ƙarama akwatina da na zubo kayana kala uku a ciki. Ya tsaya suna magana, ni da UC muna gefe. Ya riƙe hannuna gam a cikin nasa yana cike da tsananin farin ciki. Ne kan kallonsa nake har na gaza haƙuri na ce, "Kai, me ka samu kake ci ne ka zama lukuti? Kana duba madubi kuwa?" Dariya ya kama yana ce, "Abinci kawai nake ci, ai an yi hutun makaranta. Amma dai mama ina hawa gym ina tsinka jinina." Na dube shi a lokacin da ya tsaya a gaban mu yana ce, "Ke kuma daga zuwa sai tuhuma?" Ya dariya ne a hankali, na ce, "Abin ne ai da mamaki wallahi. Ƙibar ta yi yawa." Ya wuce ciki yana cewa, "Ke kika gada masa ai ba kowa ba." UC ya kama hannuna muka bi bayansa yana ta min labarin yaran Alhaji Ahmadu wanda suka zama abokansa. Jinsa kawai nake amma ban ce komai ba. Sai dai zuciyata cike take da farin cikin ganinsa cikin walwala da kyawun yanayi, tare da lafiya da sutura irin ta 'ya'yan manya a jikinsa. Ga gida har gida, babu abin da babu a ciki. Ko ɗiyar shugaban ƙasa za a iya ajiye ta a gida. Amma kash, babu mace a cikinsa. Asali ma ya tanadi gidan ne kawai domin idan ya zo garin ya sauka a cikinsa, tunda ƙarfin zamansa ya fi a Legas. Ya ɗan bani tausayi kaɗan, domin kamar yadda ya faɗa cewa Allah bai tauye shi da komai ba na jin daɗin duniya sai ta ɓangaren iyali. Yana ganin da zamansa a nan yake dindindin, zan iya haƙura da can ɗin na zauna tare da shi. To ƙarfin zamansa ba a nan yake ba. Ni kuma gaba ɗaya zaman Legas ɗin ne ya fice min daga rai. Wajen cin abincin cike yake da cima kala-kala da kayan marmari. Dogon dining ne mai ɗauke da kujeru takwas. Gaba da baya tsarin gidan gwanin ban sha'awa, kuma a gyare cikin tsafta, kasancewa akwai masu aiki maza da suke hidima a gidan ko baya nan. Sama ya hau, nan turakarsa take. Ade ya shigo da akwatina ya ajiye ya fita. UC ya tashi da sauri ya bi bayansa yana kiran sunansa. Na bi yaron da kallo, alama akwai sabo a tsakaninsu. Ajiyar zuciya na sauke, a nutse nake bin falon da kallo. Ya tsara ainin, ya ji kujeru da labulaye na alfarma. Hotonsa da na iyayensa ga sunan birjik a falo. Can na hangi na Baby Nana, ƙato a wata kusurwa a jingine, ba a kafe shi a bango ba. Na jima a tsaye ina kallon hoton, na share ƙwallo da ta ciko idona. Na ɗauka a gidansa na Legas ne kaɗai ya aje hotonta. Ashe yana da shi a nan ɗin ma. Yana bani tausayi sosai a wasu lokuta, domin shi ɗin abin tausayi ne. Sai da na ɗan samu nutsuwa tukunna na tashi na hau sama, dan da nan na ga ya nufa ai. Na san wulaƙanci da shinƙanci kam zan sha su, na san sai dai na kai zuciyata nesa. Ɗakuna huɗu ne, kowanne a rufe, sai guda ɗaya da na ga key a jikinsa ta waje, hakan ya tabbatar min da cewa yana ciki. Yana taɓa ƙofar kuwa ta buɗe, na shiga da sallama a bakina. Ya fito daga banɗaki daidai lokacin da na shiga ɗakin. Wanka ya ce, "Shigo ciki sosai mana." Na ƙarasa na zauna gefen gado ina dubansa. Da gaske fa ya rame. Yanzu na sake gasgatawa da babu riga a jikinsa sai towel da ya ɗauro. Ya dube ni yayin da yake ƙoƙarin zama kusa da ni yana faɗin, "Ya gajiya?" Na daure a hankali na ce, "Alhamdulillah. Ya jiki? Ashe da gaske dai baka da lafiya baba." "Lafiya ta lau, me kika gani?" Kai tsaye na ce, "Ramewa na ga kayi." "Fargaba ce kawai wallahi. Na jima ban ga ciwon da ya tayar min da hankali kamar na Alhaji Ahmadu ba. Sai ya ƙi jin magani. Yana nan fa sai dai a kwantar a tayar. Na gaya miki yana asibiti a yanzu."
Amma jibi za a yi masa transfer zuwa asibitin Makka. Cike da alhini na ce, insha Allahu zai samu lafiya. Kai ma ya kamata ka cire damuwa daga ranka, kada wani ciwon ya same ka, dan ka rame sosai baba. Dama kai ba jiki ba. Yana yi wani irin kallo ya ce, abin har da zolaya Amina. Na girgiza kai a hankali na ce, ban isa ba, kawai dai ramar taka ce ta ɗan tsorata ni. UC kuwa kamar wanda ake hurawa. Ai irin jikinki ne da shi na gaya miki, ke ce kika gada masa ƙiba. Ya tashi yana wardrobe yana fito da kayan da zai sa. Ya ce, da daddare idan kin huta za mu je ki duba shi ko? Na ce, insha Allahu rabi. Ɗakin ya yi shiru na mintuna, shi yana ta hidimar shirya jikinsa, yayin da ni kuma nake bin ɗakin da kallo. Karab ido na sauka akan durowa da ke gefen gadonsa. Ƙaramin hoton Samira ne irin wanda ya ajiye a gidansa na Legas, wanda na sa ya cire shi. Na ji kishi ya soke ni. Ai ta riga ta mutu, shekara da shekaru. Ya kamata a ce yanzu ya cire ta a ransa. Amma a ce kowane gidansa da hotonta a ajiye, ban san menene amfanin hakan ba. Ya juyo yana kallo na, ne kuma na janye idona daga hoton ina ƙoƙarin danne abin da nake ji. Bai ce kuma ba, ya zauna a gefen gadon tare da gyara zaman hoton duk da babu abin da ya gani. Hakan ya sa na tashi tsaye, sai ya saurin faɗin, ki wanka, sai mu sauka mu ci abinci ko? Ban ce komai ba, na nufi ban ɗakin zuciyata babu daɗi. Hoton mu ya fi kamata a ce ya ajiye a gefen gadonsa, ba na wadda ba ta raye ba. Na fahimci har yanzu akwai santa a cikin zuciyarsa, hirarta ne kawai baya yi min, tunda ya fahimci bana so. Muna cin abincin yake gaya mini UC a gidan abokin nasa yake kwana tare da yaransa. Da yake matarsa ɗaya Hajiya Maryam, auren saurayi da budurwa suka yi, kuma da yake 'yan boko ne sun tsara rayuwarsu, haihuwa uku suka yi, suka dakata. Sun fara da mace mai suna Nusaiba, wadda suka aure da ita shekaru 2 da suka wuce a nan Abuja. Tana auren wani babban ma'aikaci a Central Bank. Sai kuma Salim wanda yanzu yake matakin shekara 20, Adam kuma 17. Hajiya Maryam 'yar boko ce kuma muguwar 'yar gayu. Irin matan nan ne masu kyawun jiki da ado da kwalliya. Shekarunta sun ɓuya sosai. Idan ka kalle ta sai ka ɗauka bata fi 30 ba. Amma ba haka ba ne, shekarunta 41 a yanzu. Tsabar gyaran jiki ya sa komai nata yana nan cif, musamman ƙirjinta. Sai dai ba su da wani girma, amma dai tana kula da jikinta ainin. Kuma 'yar kasuwa ce domin manyan shop ne da ita a garin Abuja da Kano da ma reshenta a Jos, tunda asali nan ne mahaifarta. Amma dai harkokinta sun fi yawa a Abuja. Tana fita ƙasashen Laraba musamman su Dubai, Qatar da India domin sarin kaya, dogayen riguna, takalma irin na Indiya da kayan maza Pakistan da kuma ɓangaren sarƙoƙi, abin hannu, agogo da sauransu. 'Yar kasuwa ce sosai wadda arzikin mijinta bai sa ta nemi wuri ta zauna ba. Da yana gaya mini UC ya shaƙu da yaranta dalilin gidajensu da ke makotaka da juna, ban yi mamaki ba, domin na tabbatar da cewa UC zai iya zama da kowa saboda yana da hankali da kuma iya mu'amala. Shi ma kuma Allah ya sa masa kwarjini da farin jini a duk inda ya shiga. Bayan Isha ya ɗauke ni a mota, da kansa ya tuƙa motar muka nufi asibiti. A can muka sami UC tare da matasan yaran suna zaune kusa da gadon da mahaifin nasa yake kwance. Ko ina na jikinsa sakale da na'ura yana ta kokawa da numfashi. Gaskiya ɗan adam ba a bakin komai yake ba, idan ma kana ɗaukar kanka kai wata tsiya ne, wallahi gara ka yi karatun ta nutsu. Domin Allah ne mai sarrafa al'amura. Ga shi dai da kuɗin wanda da yawa muke ganin kamar su ne ƙarshen jin daɗi. Bayan ba haka ba ne, mai lafiya shi ne ɗan gata, domin kuwa duk wanda Allah ya wadata da lafiya shi wa arziki. Ita da yaranta sun bani tausayi ƙwarai, kuma yanzu na ƙara gasgata magana da ya min jiya a waya cewa suna mugun tsananin son junansu. Shi yasa gaba ɗaya du ta susuce. Ta kasance kullum cikin zubar da hawaye, da kyar ta iya amsa min gaisuwa ta. Gaba ɗaya hankalina na kan mai gidan nata da ko yatsansa baya iya motsawa. Shi kansa na lura da kiɗimewarsa da likita ya shigo suna magana, yana tambayarsa ya ga an saka masa oxygen bayan jiya aka cire, kuma numfashinsa ya daidaita. Likitan ya ce masa ciwon ne ya sake tashi ɗazu da yamma, amma kuma numfashin ya fara daidaita ba kamar ɗazu ba. Ya sake duba shi ya fita, shi ma da yake likita jikinsa a mace, balle ga mu da muke zaune. Sai wajen 10 da wani abu muka bar asibitin cikin damuwa da zillimi, domin kukan da Hajiya Maryam ɗin ke yi ya taɓa mu gaba ɗaya har da shi. Yanayinsa ya canza. Shi bai yi na hawaye ba, yana na zuci, irin mai mugun cin ran nan. Na ɗauka damuwar da yake ciki ba za ta bari ya nemi wata buƙata ba. A daren bai iya bacci ba sai da ya kwanta da ni.
Irin kwanciyar da na ji jiki a hannunsa, har abin ya fara bani tsoro, gani yadda ya ƙirƙiro wani style wanda ba mu taɓa yin irinsa ba. Ban fahimci komai ba sai wahala, saboda bai jima yana min wasannin soyayya ba ya fara gudanar da abin da ya ƙudurce a cikin ransa, wanda tun ina yi masa kawaici har sai da na gaza haƙuri na gaya masa fa bana gane komai, sai zafi da ciwon cinya. Ya ce shi ko a tafawa haka yake so ya yi, don ya fi ni jin daɗi. Haka nan na haƙura na ƙyale shi ya dinga yin kamar wani sabon angon da ya jima yana shan sassaƙe. Wallahi kasa juriya ne, don duk fitina ta wannan lamarin ya sha kaina kamar da zalunci a ciki. Ashe lumbu-lumbu ya min, na zo hannu ya min ƙeta. Kuka riris na dinga yi domin ya rabu da ni, yana faɗin bai gama ba tukunna. Da ya gama kuwa sai da na yi ruwan ɗumi, sannan na ji sassauci. Na nemi waje can nesa da shi na kwanta, cinyoyina suna ta ciwo. Na jima kafin bacci ya kwashe ni, ina ta kallon sa yana baccin sa hankali kwance. Can gefen asuba kiran da ya shigo wayarsa ya tashe mu gaba ɗaya. A zabure ya lalubo yana duba da sauri, ya saka a kunne sai na faɗin Alhaji Jamil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma ce ta fito daga bakinsa bayan ya gama sauraron maganar mai kiran wayar, wanda na ji ya kira shi da Alhaji Jamil. Dama a wasu lokutan mutuwa takan nuna kama kafin wa'adi ya cika. Ni dai dama ganin da na yi wa Alhaji Ahmadu a wannan dare na sare, domin gwiwa ta a sanyaye muka fito. Lokaci kawai yake jira, amma alamun sallama da duniya ya gama bayyana a tattare da shi. Alhaji Jamil ƙani ne ga Alhaji Ahmadu, tare suke ta tiritiri da shi, ƙaninsa ne uwa ɗaya uba ɗaya, shi kuma abokinsa ne tun na ƙuruciya, abokin da aka gwagwarmayar rayuwa. Mutuwar Alhaji Ahmadu ta dake shi matuƙa, domin ni sai na ce ma tun da na tashi daga ƙuruciya da girma, ban taɓa ganin kukan babban mutum irin haka ba. Na fahimci ya yi ƙoƙari sosai wurin ganin ya danne kukan, amma hakan bai samu ba. Kuka ya dinga yi sosai, amma ba mai gunji ba. Yana nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamarin ya tsorata ni sosai, wanda hakan ya sa ni ma na fashe da kuka domin na rasa yadda zan yi in rarrashe shi. Shi ne akan gaba wajen shirya Alhaji Ahmadu har aka kai shi gidan shi na gaskiya. Haka ya dinga kaiwa da kawowa har ya bani tausayi da na ji ƙwalla ta cika kurmin idona. Tabbas Alhaji Ahmadu ya wuce aboki a wurinsa, sai dai ɗan uwa. Domin tun a daren kafin gari ya waye ya dinga gaya mini irin gwagwarmayar da suka sha, duk domin tsayuwa da ƙafafunsu. Marigayin ya riga shi auren fari, kusan shi ne ma ya masa rakiya ta angwanci. Kuma tare suka dinga jigila zuwa Jos neman auren Maryam ɗin, har dai Allah ya tabbatar da auren. Shekaru kusan 12 da aurensu ne, shi kuma ya auren fari. Samira kenan, Allah kuma ya dinga wanzar da ikonsa. Ni kan da babu shakuwa a tsakanina da Hajiya Maryam ban nuna baƙuntata ba. Mijina abokin mijinta ne, sannan yaro na yana tare da nata yaron ta riƙe gaba ɗaya. Dalilin da yasa kenan na shiga cikin 'yan uwanta na zauna da su har dare muna karɓar gaisuwa tare. Na sake yin karatun duniya sosai domin mutuwa wa'azi ce ga duk wani mumuni. Na kuma tausaya mata ƙwarai da aniya. Ganin yadda ta zarge ta kiɗime a lokaci ɗaya. Babu shakka mutuwar miji wani babban rashi ne da har abada ba za a taɓa maye gurbinsa ba. Sai wajen 9:40 tukunna na shiga gida tunda muna kusa da juna. Amma ban tafi ba tukunna sai da na tabbatar da cewa ta ci abinci domin yini guda babu abin da yake cikinta. Babu irin rarrashin daban bakin da ba a yi mata ba, ta ce ba za ta iya cin komai ba. Ita ce babba a cikin 'yan uwanta, shi yasa da suka gaji da rarrashinta suka haƙura. Dalili duk ta girme su. Iyayensu kuma ba sa raye, ita ce ke riƙe da ragamarsu gaba ɗaya. Ni ma na tabbatar da tana jin kunya ta ne, shi yasa ta ɗan karɓi abin da na haɗa mata. Da hannu ta dinga ci kamar magani tana goge hawayen da suka ƙi daina fita daga idanunta. Bai shigo ba sai wajen 12 saura. Shi Yusi yana can. Dama lokacin da ya shigo ɗin hannu ya shirin kwanciya, amma ban kwanta ba tukunna, ina dakon shigowarsa. Wanka ya fara yi, ya same ni a zaune a gefen gado, ya zauna kusa da ni. A nutse nake dubansa, gaba ɗaya ba shi da kuzari. Na ce sannu baba, ya ƙara haƙuri. Ya amsa da alhamdulillah, yana ɗan duba wayarsa. Ya ce gobe Saja suna tafe tare da Hajiya Saratu da sauran 'yan uwan mahaifina. Na ce Allah ya kawo su lafiya. Amma ka ci abinci kuwa? A natse ya ce na ci, amma ba mai yawa ba. Ko kana buƙatar wani abu yanzu wanda zai sa cikinka ya ɗan yi nauyi? Wannan tuwon naki nake sha'awar ci, irin wanda kika min a gidanki. Amma dare ya yi yanzu, za mu bari da safe sai ki mun ko? Cike da kula na ce muddin akwai duk abin da ake buƙata yanzu ma sai na yi maka, har da ɗumame. Ai ba wani abu ba ne.
Ya girgiza kansa yana min wani irin kallo, ya furta, bani da imani zan saki aiki da wannan daren? Duba lokaci fa, 12 har ta gota. A nutse na ce, to ai aikin lada ne. Ya ɗan jima yana kallo na kafin ya girgiza kansa da cewa, ki huta kawai, na gode. Jikina ya ɗan mutu da yawan kallon da yake min, wanda na kasa tantance na menene. Na soyayya ne ko na wani abin ne daban. Wayarsa yake latsa kafin ya sa a kunnensa. Ban tsammaci da Hauwa yake waya ba sai da na ji yana faɗin, kin fi kowa sanin matsala hakan, tunda ma'aikaciyar lafiya ce ke. To me zai sa kuma ki aikata? Idan kika zubar da cikin ai mun huta gaba ɗaya. Tunda ke ba za ki aiki da abin da kika sani ba. Ban ji abin da take ce masa bai ce, ina cikin jama'a ne sosai. Muna karɓar gaisuwa, abokin nan na Alhaji Ahmadu ne ya rasu. Na san zuwa yanzu kin samu labari ko ta kafafen sadarwa ne. Dalilin da yasa kenan ban samu damar amsa kiranki ba. Gashi yanzu da nan nutsi na kira ki da kaina. Ya yi shiru yana sauraron ta har ta gama yi masa magana cikin kuka wanda nake jin sautinsa kaɗan kaɗan. Ya ce, to shikenan, a ɗaure mahaifa idan hakan shine solution. Aikin fi kowa sanin hakan tunda a jikinki take. Gobe ki je asibiti da wuri a yi miki aikin, Allah ya sawaƙe. Ya kashe waya da damuwa a tare da shi. Ni ma sai na ji hankalina ya tashi. Wato dai muddin kana raye a duniyar nan ba za ka huta ba. Lallai kwa tsuguna ba ta ƙare ba. To kai Alhaji Tajo, taka ƙaddara kenan kai kuma? To Allah dai ya sa wannan ciki ya zauna, tunda dai tsakaninka da Amina sai a hankali. Waya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.